Madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake samu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun jin da muka karanta muku kanun labarai. A yanzu kuma za mu shiga zagaye na ƙarshe, wato tattauna da bako. Daga bisani kuma ba ku dama ku shigo cikin shirin. To Umar, barkamu da dawowa.
To barkamu da dawowa, Abdulfatah.
Na.
To masu kallon mu, a yau dai mun karɓi mutumin naku, wato Honorable Habib Gajo, wanda dan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a cikin wannan shiri namu na yau. Honorable, barka da shigo.
Barka da Umar Abdul Fatah.
To madalla. To ka ji dai wasu daga cikin labaran da muka karanto.
Kanunsu.
Kanunsu daga ciki yawa. To muka fara kallon wannan dambar wannan ta kama wannan yaro matashi ɗalibi na wato jami'ar tarayya ta Dutse, wato Aminu Adamu, bisa ga zargin wato wasu wallafe-wallafe na Twitter, da ko da yake labarin ya mamaye kusan ko'ina. A yau dai ake jin za a fara wannan shari'a. Me ake jin zai iya faruwa ga kuma a wato zanga-zanga da ake cewa ɗalibai za su yi a yau don nema masa haƙƙinsa?
Kwarai da gaske, wannan maganan za ta ɗauki fuska biyu ne. Ko shari'a za a yi, za ta ɗauki fuska biyu ne. Yaro dai ya faɗi ra'ayin shi.
To ya yi daidai ne ko ya yi kuskure?
A ra'ayin shi ya faɗa, kuma a ra'ayin ɗan makaranta, don ina iya tunawa lokacin da muna makaranta, irin tarbiyyan da ake koya mana irin na revolutionaries ne, wadda babu yadda za a yi ka ga abin da gwamnati ko jami'an gwamnati suna yi ba daidai ba, ba ku fito kun faɗa ba ko kai shiru.
Ƙananan shekaru haka, Kuma kai shiru.
Wannan shine ka yi ma ƙasarka da iliminka cin amana da zagon ƙasa. So yaro ya faɗi ra'ayin shi.
To amma abin da muke cewa ya yi yawa.
Amma kuskuren da yaro ya yi, idan za a in an je shari'a, ita matar shugaban ƙasa ba zaɓinta aka yi ba, kuma ba ta da hannu a ko ta ina wurin da kuɗi yake fita, sai dai in an bata.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma an zaɓi mijinta, kuma a mijinta da aka zaɓa ɗin akwai a cikin kasafin kuɗi mun ga biliyoyin da aka cire na ci da ciyayya da sharholiya da ya ake cewa irin su dinner reception, su sharholiya da dai sauransu, da kuɗin Yawa, da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe.
Da na sha.
Mun gani a cikin A cikin kasafin kuɗi kusan biliyan 150 da wani abu ne na gani ko?
shugaban ƙasa da iyalansa. Da shi da mataimakinsa ne ai gaba da.
A mataimakin shi nasu daban.
Shi Na shugaban kasa biliyan 80 ne aka ware.
Biliyan 80.
Duka biyu ka hada.
Ok, duka biyu. To idan ka duba irin wannan kuɗaɗen ma ya isa ya ci da mutum ya ƙoshi har ya samu wuyan ɗan maraƙi da ake cewa tozon nan.
To amma abin da muke cewa, ko da shi mijinta aka zaɓa, ko da akan mijinta ya yi kalaman, ya yi daidai saboda ai Buhari ba ba a shaide shi da Da cin dukiyar Eh, amma ai
amma Ya yi daidai tun da ya yi daidai saboda kuɗin shi ne. Kuɗin talaka ne.
Honorable.
tun da gwamnatin ƙasa ce ko dokan gwamnati dai ta kundin tsarin mulki ta bashi dama ya ci a ciki.
Kuma honorable, baka ganin cewar wannan abin ya Na'am.
Umar Abdul Fatah, muna nan a ƙasan nan, akwai shugaban ƙasan da ya yanke kuɗin wannan A'a, kuɗin abincin wannan sharholiyar da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe, kuma ya sake yanke rabin albashin shi, ya ce ya mayar ma asusu don a tallafa.
Wata jiha.
Buhari ma ya yi haka, sai dai ko bai kai yanda kuke so.
A ba ma ga shaida ba, babu wurin da ya yi. Amma Umaru Musa Yar'adua mun ga yadda ya yi. General Murtala ya yi, mun ga yadda ya yi. Shi komi nashi mayarwa ya yi. Hatta motar da yake hawa, Murtala mayarwa ya yi. Sa'an nan idan ka koma ka duba sauran ƙasashen Afirka, a Ƙasashen Afirka da ƙasashen duniya akwai shugabannin da ma ba sa karɓan albashi, sai dai allowance kawai na zama a ofis.
Amma honorable, mu dawo kan shi wannan labari din. Idan ka duba yanzu, misali, idan aka bar abun nan kara zube, misali yanzu kowa yana da dama kenan yanzu ya fito ya kalubalanci shugaba ko kuma ya ci mutuncin iyalan shugaban kasa kuma ya zauna lafiya.
Wato ba cin mutunci ba ne.
Ya taba kimata a cikin wannan.
Ina zuwa mana, ya taba kimata. Kuma shi yasa na ce ita ba zaɓenta aka yi ba. Ba zaɓaɓɓiya ba ce, bai kamata ya yi irin wannan kalaman kanta ba.
Da ya kamata ya shugaban kasa ne.
Eh, inda ya ce ta ci ta ƙoshi, kaga wannan magana ce kawai, ka gane yayi. Amma da ya hada da an ci kuɗin talakawa an ƙoshi, Eh, to ita ba wurin da take sa hannu kuɗi yake fita.
to bulbul.
Ba zaɓenta aka yi ba, ba wani doka da ya bata daman
To yanzu akwai yiwuwar ya fuskanci ɗauri kenan a wannan?
talakawa. Eh, ko ɗauri ko tara, ko a ja mishi kunne, ko a kai shi horo.
Na amma yanzu idan tana iya a ƙarshe misali ta ce ta haƙura, shikenan magana ya riga.
Da ya fi mata ma alheri.
Na'am, to.
Eh, ta yafe mishi kawai, da ya fi mata ma alheri.
Na'am, kuna kiranta da cewa ta yafe masa.
Eh, ta yi haƙuri ta yafe mishi. Shi babba shugaba, abinda aka san shi da haƙuri.
Ta tare da
Amma tunda ta fito ta nuna cewa ba an saba mata, bata ji daɗi ba, wannan yancinta ne wannan, is allowed.
To muna godiya.
To wannan yaƙi na Ukraine da Rasha da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake zargin ana safaran makamai ta dalilin wannan yaƙi, ana shigowa da shi wannan yanki da tafkin Chadi. Za a iya la'akari da irin waɗannan batutuwa a daidai an yi zargin yaƙin Libya da ya tarwatse da wasu wurare yawa Makamai suka fantsama a cikin ƙasashenmu.
Makamai suka yawaita.
Wato Umar, a yaushe idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fitar da waɗansu kalaman, sai ka yi mamaki ko sai tsigar jiki ka ta tashi.
To.
Tafkin Chadin nan, kwanan nan ya je Bauchi aka aka kaddamar da
Ƙaddamar da man fetur.
Kan iyakan Bauchi.
Bauchi da Gombe dai, ka rage, ka rage.
Bauchi da Gombe.
Kar ka rage mana.
Eh, ai ya gangara har tafkin Chadi ne ai.
To.
Eh, ai mai da gas ne ai.
Mai da gas ne.
Ko ba haka ba? To saboda haka ƙasashen Turai yanzu mai da gas ɗin suke nema saboda yaƙin Ukraine da irin tattalin takunkumi da aka ɗiɗɗibga ma ita ƙasar Rasha, da kuma yadda ƙungiyar OPEC ta tsaya a matsayinta na cewa ba za ta ƙara input na crude ba.
ita Rasha.
So wannan ya sa kasuwan ta zama unstable. To issue din shine, lokacin da Boko Haram suka yi tsami da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, na farko abin da ya fara zargin cewa Libya, makamai sun shigo daga Libya, mayaka sun shigo daga Libya, daga Sahel, daga Mali, daga Murtaniya da dai sauransu da suke da yaƙin basasa da ko da 'yan tawari, separatist. Ya zarge su. A tsakiyar mulkin shi, lokacin da Fulani nan suka fara ɗaukan makamai, masu sata shanu suka fara ɗaukan makamai, nan ma ya sake irin wannan maganan cewa ai makaman da suka shigo daga Libya ne. Ya yi a AU, ya yi a United Nation da dai sauransu.
To amma me illar wannan magana?
Amma Illar wannan maganar shine, kai ba za ka kasance kullum mai ɗora ma wani laifi ko zargi akan wani ba, bayan kai ba ka ɗaukan matakin da
ya dace.
Da ya dace. In yana da irin wannan information din, ya kamata a ce maza maza ya yi sauri ya je tafkin Chadi ya daƙile duk abin da zai biyo baya.
To.
Misali, babu, ba taɓa yin gwamnatin da take tolerating ɗin ta'addanci da rikice-rikice da rudani kamar irin wannan gwamnatin Buhari ba.
Take ba su dama?
To, ka duba irin kalamun shi. Ya ce ma 'yan bindiga masu kama mutane, masu garkuwa da mutane, ya ce ƙarshen ku ya zo, ya ce za ku gamu da ƙarshen ruwanku ya watalu, ya ce daga wannan karo shine harin ku na ƙarshe.
To ai ana ɗaukan
Ina zuwa, a matsayin commander in chief, irin waɗannan maganganu ya kamata a ce yana matching ɗinsu da order, ka gane ai?
Kana jin suna bin shanun sarki kenan ai.
Ai to tafiyar kenan. So yanzu tun da har ya san cewa makaman Ukraine kam roƙa ma take a duniya ma a taimaka mata da makamai, ka gane ai?
Zamfara da Kaduna suna shaida.
To ita kuma Rasha makaman ne take da shi wadda ita kuma take yaƙan Ukraine da duk wata ƙasar da za ta goyi bayan Ukraine, Rasha a shirye take ta gama da ita. To me ya kawo makaman
Makaman Rasha a tafkin
makaman Rasha a tafkin Chadi?
Wanda galibi AK-47 ake amfani da su.
Rasha haka kurum ma ba sa sai da makamansu sai kuna da wannan ɗinsu. Ba irin Amerika ba ne da su jaka da siyasa da waye-waye. A Afirka ma ina gani da in banda South Africa da wannan, sai yanzu da suka shiga Mali suke kare gwamnatin Mali, suka kori sojojin Faransa.
Wato makaman Rasha da ya ba su yi kama da waɗannan makaman
A'a, in sun yi kama da ma, ya ɗauki mataki, ba magana ne wannan ba, shi shugaban ƙasa ne, commander in chief ne.
Da ai yanzu ma a cikin jawabansa, Kamar yadda Abdul Fatah ya karanto, ai ya bayyana abubuwa da yawa.
Mai iko ne.
Ya ce a yi a tsuke bakin boda ɗin nan, ya ce a ɗauki mataki na kawo ƙarshen ta'addanci a yankin, ya ce dole jami'an A haɗa hannu tsakanin su jami'an tsaro duka, abinda ake cewa JTF, a kawo ƙarshe.
Haɗa hannu.
A cikin shekara 6 ya bayyana kuɗaɗen da aka kashe wajen yakar waɗanda, ga bayanan da
A kuɗin shekara 6 kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To kwalliya ga ta nan, tana ta ga ta nan.
A ina?
Mutanen Zamfara, Sokoto, Katsina su shaida ne akan abin da zaka ce.
To wannan kuma gaskiya ne, waɗannan za su shaida. Amma ni a kullum shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rinka sanin cewa doka ta farko a kundin tsarin mulkin da ya rantse, ya rinka sanin cewa doka ta farko ita ce kare rayuka da dukiyoyi da iko da jin daɗi, sa'an nan kuma da wannan ya ake cewa territorial integrity ƙasar.
mutunci da samar da walwala da jin daɗi ga 'yan ƙasa.
Wannan shine number one priority ko doka da ta amince mishi a matsayin shi na shugaban ƙasa. Wannan hakki ne, dole ne, in dai yana numfashi sai ya yi. Kuma idan ba zai iya ba, doka ta ce ya ba ma wani.
Na'am, to baya ga wannan labarin, mu tsallaka mu shiga majalisar tarayya, inda a yanzu majalisar wakilai a ƙarƙashin jagorancin shi wato a shugaban wato kwamitin kasafin kuɗi, wato Muktari Yakubu Betar daga jihar Maiduguri, inda ya yi kira ga minista Hajiya Sadiya Umar Farouq da cewar lalle ta sauka da kan mukaminta na minista in ba za ta iya ba, wanda aka samu badakala dangane da cushe naira biliyan 205 wanda ake ta kai kawo tsakanin, aka samu cece kuce kamar yadda Umar ya karanto a jaridar da ta gabata, inda yake maganin cewar an samu matsala ne tsakanin ita Sadiya da kuma ita Zainab Shamsuna da ake ta kikika ga ake. Kana ganin cewar ya kake kallon wannan al'amari da kuma yadda ya shafi ƙasa?
To, Abdul Fatah, na sha faɗa cewa a Najeriya babu mugayen ɓarayi, gungayen ɓarayi kamar ma'aikatan gwamnati. Wannan na sha faɗan wannan.
Kuma kana da hujjojin haka?
Budget preparation nan da ake yi, budget proposal, ai ba ministoci ke yi ba, ma'aikatan gwamnati suke yi. Suna da office na
Ba suna miƙa bukatun su ba ne?
Suna da officers na budget.
Budget and planning.
Sa'annan kuma suna da permanent secretary da directors ɗinsu suke zuwa budget proposal. Sai a defense, sai shugaban kasa ya miƙa ƙudurin tukuna za a kira ministocin Su zo su yi wannan defense ɗin.
Su kare.
Su kare.
Su kare abin da suka ce za su yi. So ma'aikatan gwamnati su suke irin wannan cushen, amma ita gwamnati doka bata baka excuse na ka ce wai ba kai kai ba waye, saboda waɗanda suke yi a ƙarƙashin ka suke. Ka gane yayi? So wannan ya nuna cewa abin da shi Betara yake cewa lack of supervision, rashin sa ido. In ma'aikatan gwamnati sun rubuto proposal na budget, ya kamata ita minista ta duba ta ga haka yake, haka tsarin yake, abin da ake buƙata a kashe din haka yake. In a ƙasashe da suka ci gaba ne, ba ma sallama ta ba, ɗaure ta ma ya kamata a yi.
To.
Kamar wadda na ji a waye karanta labarin cewa a koran, a sallami ministan ilimi da ministan kwadago. Na faɗa a nan, Adamu Adamu ya shi da bakin shi ya fito ya ce, "I have failed."
Yes, ya kasa.
Na gaza, na kasa farfado da tattalin na ilimi, Harkar ilimi.
Harkar ilimi.
To me kake zaune a ofis kuma?
To.
Chris Ngige nan shi ma ya zo ya kasa, ya yi har ya kai kara kotu, ya kai malamai jami'a kotu, kuma ya dawo ya sake yanke musu albashi ba bisa doka ba. Kuma yanzu gashi shi ma wata badakalar a cikin ministry din shi ana nan ana fama da ita. Duka irin waɗannan ministocin ya kamata shugaban ƙasa Buhari ya basu a ministoci ba, ya kamata ya kore su, ya sallame su.
Amma ba ganin suna iya ƙoƙarin su.
Kuma A bincike su, a ɗaure su. Wani iya bakacin ƙoƙarin su? In suna iya bakacin ƙoƙarin su, Abdul Fatah, za mu zauna nan muna faɗan matsalolin Najeriya? Ai sai dai mu rinka faɗa nasarorin Najeriya. Nasarori ya kamata mu rinka faɗa, ba matsaloli ba. Yanzu nan an karanta labarin mai, wahalan man nan. Wahalan man nan, tun da gwamnatin nan ta zo ta ce mana ta cire subsidy, muna sayan mai naira 83, naira 3,000 sai ma full tank. Motar ka naira 3,000 za ta ma full tank. Aka zo aka mai da shi naira 140 da wani abu. Muka zo muna full tank 11,000, 12,000. Yau me ake cewa?
250, 300.
Kullum mutanen nan za su ce NNPC za ta fito ta yi ma 'yan Najeriya ƙarya, ta ce akwai mai, suna da mai isasshe, ana panic buying. Idan ana panic buying, me yasa ba za su yi panic selling ba? Su NNPC su yi panic selling.
Me kenan?
Kamar tsoro ne ya sa kake kowa yake zuwa gidan mai sayan mai, saboda ana cewa zai hau. Ka gane ai? So tun da ita NNPC ta ce tana da reserve na how many million liters, ita ma Sai ta yi sauri a tsorata shi, su fito da shi gidajen, sai ta baza shi gidajen mai.
sai ta fidda su.
Kaga an kare kenan.
Kawo ƙarshe.
Eh, da wanda ya panic buying da wanda ya panic selling, kaga an yi balance.
An samu daidaito.
An samu daidaito. To amma bari ka ji abin da zai baka mamaki a cikin wannan al'amari.
To.
Sai da aka je, sai da majalisa za ta yi oversight, ta kira Ipman. Ipman ta ce fa babu mai a ko'ina, babu wani reserve, NNPC ba ta ajiye man komai ba. Aka kira NNPC, sai da aka zai aka gane cewa ashe NNPC duk ƙarya take wa mutane, ba ta ajiye man komai ba.
To.
Sai da aka jira jirage suka kawo mai aka sauke, muna nan muna wahalan mai. Wannan yana ɗaya daga cikin tsawon wahalan mai da bayan mulkin soja Aka taɓa fuskanta.
aka taɓa fuskanta.
Kuma akan farashi mai tsada tsada tsada, kuma ba farashin ka ba, ba farashin wannan ba, farashin gwamnati.
Na'am, to ina ganin mu duba wannan.
Honorable, a gurguje yawa mu duba batun waɗannan masu jiragen wato hawa Attajirai mallakin kansu, wanda wannan ba za a iya cewa tsuntsun da ya ja ruwa ne Yanzu ruwan ke ƙoƙarin bashi kashi ba, koko suna da wani hujja na cewa tara Haraji ta yi musu yawa?
mallaki. Haraji.
Ai ba masu jirgin sama ba, Umar, ko kai idan ka zauna ka yi lissafin harajin da ake maka, wallahi sai ka kai
Gwamnati ƙara.
Sai ka kai Federal Inland Revenue kara.
To.
Ka zauna kawai ka ga irin harajin da ake cire maka. In ka je sayan abinci, sai an cire maka haraji. In ka sayi ruwa, sai an cire maka haraji. In ka a fetur ɗin da kake saya ma, sai an cire maka haraji. In ka cire kuɗi a banki, a cire ma haraji. In ka sa kuɗi a banki, a cire maka haraji. Idan ka je Asibiti, haraji.
Asibiti.
Duk ko ina ka je, multiple taxation ne gaba ɗaya gwamnati.
Ta Duniya duka akan wannan harajin take.
Ina zuwa. A'a.
In kana maganar-
Ai akwai harajin da idan ka biya, yanzu ƙasashen da suka ci gaba, ai akwai abin da suke kira zip code. Idan wannan is a social security number, ka gane ai, da insurance ɗinka da kuma waye ɗinka, har da tax ɗinka a ciki yake. Shi yasa in ɗan sandan Turai ya tare ka, baya tambayar ina takardun motarka, saboda ya san duka yana cikin driver license ɗinka, insurance ɗinka da waye da komai. Duk abin da gwamnati za ta caje ka yana cikin wannan.
Suna da sani.
So babu wani cajin da za su ma sai na laifin da ka aikata. So su waɗannan masu jiragen sama, ba jiragen sama ba ne da kake tunani na jin daɗi.
Oh.
A
Private jet aka ce.
Private jet ai na multinational corporations ne, na 'yan kasuwa ne, yawanci na 'yan kasuwa ne, irin su Shell, Chevron, Mobil, Exxon Mobil, Elf da dai sauransu. Sai ƙanana irin su ban ji ma Dangote an ce yana da private jet ba.
A, yana da shi.
Yana da shi. To sai irin su sai 'yan siyasa da suka shahara.
'Yan kasuwa.
Sai suna 'yan kamfanonin 'yan kasuwa, ka gane ai.
Kamfanoni, ma'ana su azuman
Su suna da private jet, duk wani kasuwanci ne. So ba zai yiwu kai taxing din kamfanonuwansu da tsada, kuma mobility ɗinsu ma, abun hawansu kuma ka sake ɗibga mishi haraji ba.
To suna da gaskiya ke.
Suna da gwamnati ya kamata ta ba ma su ba, mu kanmu ma talakawa ya kamata, ai su ne ma ya kamata ma su mana faɗan ma. Yanzu ticket nan, idan zaka sayi ticket zuwa Kano ko zuwa Lagos, ka duba nawa ne ticket ɗin, ka duba nawa ne tax ɗin ticket ɗin. Da har airport tax akwai shi, sai da aka sa shi ₦2,000. In zaka shiga airport sai ka biya ₦2,000, an baka sticker.
Ana biya har yanzu.
To menene wannan? Multiple taxation.
Na'am.
So su waɗannan masu ƙananan jiragen su ne za su yi irin wannan faɗan su kwato wa talakawa 'yancinsu. Eh, da haka ne, da haka ake farawa ai. Eh, ai kamar malaman jami'a ne, kamar wannan ya suke ce mishi, malaman jami'a su yi fada su karɓa ma malaman sakandare da firamare 'yancinsu, su karɓa ma malaman polytechnic da school of nursing 'yancinsu. Ai haka ne ai, kamar labor ne ta ɗauko faɗa, ai kamar duk trade organize, duk waɗannan organized labor ɗin, kaga duk za ta karɓa musu 'yancinsu. So haka wannan abun yake. Na ji ka karanto labarin ɗan takarar SDP.
Eh, a gwamnati ta
Ya ce gwamnati ba kuɗi, amma mutane suna so su shiga gwamnati.
To.
Suna ta
Kana son ka tsokaci ne akai?
gudun A, ƙwarai kwa.
To bismillah, muna sauraron ka.
Bismillah, a gurguje to, daga nan sai mu zarce kawai.
A gurguje, wato ma'anan abin da yake faɗa shine waɗanda suke gudun shiga gwamnatin ba su san meye a cikin gwamnatin ba. Su arziki ne, suna ganin kamar gwamnatin wata kasuwa ce ko kuma wata haja ce da za ka je ka shiga ka samu kuɗi ba. Ba san cewa siyasa da yin siyasa da neman mukami na siyasa neman 'yancin ƙasa ne da 'yancin mutanen ƙasa. Don wannan mu shi muka sani. Ba zan manta ba yadda aka koya mana irin su 'yan kishin ƙasa da 'yan wannan ya suke ce mishi dama, conservative da radicals da wannan ne Democrat, irin su Communist, su Karl Marx, su Lenin, su waye da dai sauransu, ka gane yayi, su John Hall da dai sauransu, ka gane, wadda su kowanne ya talaka akan cewa gwamnati abinda take gudanarwa da arzikin da take samu, kamar waɗanda suke mata aiki bayinta ne. Wadda shi ya jawo irin maganar surplus value, wadda duk aikin da ka yi a ƙarshe duk a wurin masu kuɗi yake komawa.
Jari hujja.
Jari hujja. Wadda shi ya kawo socialism, ya kawo Communism, ka gane ai.
Communism.
So yana gani yanzu lokaci ya da za mu dan je mu kalli, mu je mu dan fara ɗaukan kiraye kiraye na masu kallo. Allah shi da muka dawo kuma shirin sai ya ci gaba.
To bismillah, mu zarce kawai saboda ƙurewar lokaci.
To masu kallo, a yanzu kan ga shirin nan na dai sharhin jaridu yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku wanda kawai za mu ci gaba da ɗaukan kiraye kiraye, kasancewar mu riga mun shiga lokacin kuma alabashi yanzu za mu fara ɗaukan kiraye kiraye.
To ga ma kira na farko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
To barkan ka dai.
To.
To Suleiman, muna tare da kai.
Barka da shigowa.
Zan ɗauki labarin da kuka yi na shugaban ƙasa da yake magana akan wa'annan 'yan ta'adda da suke shigowa wai ta tafkin Chadi, ana magana cewa su suna wannan yaƙi da ake yi na Ukraine da Rasha yana ƙara haddasa wannan matsaloli a ƙasar nan. To a zahirin gaskiya shi wannan bayanai na shugaban ƙasa ba abu bane ma wanda ya kamata a ce gaskiya ya mai 'yan ƙasar nan daɗi. Domin me? Kamar yadda kuka yi magana kuka ce wai kuɗaɗen da ake bawa ana samar da harkar tsaro, shin kuɗin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu? To mu ba ma kuɗin sabulu, kwalliyar ma ta biya kuɗin sabulun ba, wanda ma aka aike shi ya kawo sabulun mu ba mu ga san da ya tafi ba, kuma mu ga dawo shi ba. Sannan mu mutanen Zamfara an ce wai kamar yadda kuka ce mu ne za mu ba da wannan shaidu, to mu babu wani shaidu da za mu baya irin gwamnatin nan ta gaza. Domin mi? She jiya jiyan nan ko shekaran jiya da nake gaya maka cewa wato a garin Gidan Goga, a jaridun ƙasar nan yana ga ba lalle bane jaridun sun ɗauka, amma akwai labarin da wa'annan garin sun biya naira miliyan 20 domin a basu su zauna lafiya a garuruwan su, kuma a sako masu mutanen su da aka kama. To kaga mu ne mu za mu ba da shi da cewa ba sabulu ba, ta biya kuɗin sabulu ba, mu wanda ma ya je sayan sabulun da sabulun da shi duk ba mu gansu ba. Don haka wannan gwamnati mu ba ma kwatanta cewa da gaske tana so ta kawo ƙarshen matsalar tsaro. Domin mi? Inda da gaske tana son ta kawo matsalar tsaron nan, kuɗin fansan nan ba yau aka fara ba da su ba a cikin ƙasar nan. Ya kamata a ce an ɗauki matakan daƙile wa'annan miyagun al'umma da suke wannan sace-sace da kashe-kashe, amma babu ruwan shugabannin nan, ba a ɗauki wani mataki wa
To Adebayo, muna godiya ƙwarai.
Da aka kai cikin wa'annan dazuzzuka ba, sai dai ana cewa ana kai hare-hare a gidan rediyo da talabijin, su kuma al'ummar da a cikin wannan daji ana kashe su kullum, ana sace su, ba su da zama da za su kwanta su yi bacci da idanunsu.
To muna godiya Suleiman Adiba.
Ya muke kiranta duk wanda arewacin Najeriya, musamman jihar ta Zamfara da Katsina da Sokoto da yankin Neja, muna ɗaukar wannan gwamnati a matsayin gajiyayya wadda ba ta da niyyar kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya. Fatan da muke yi, Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari masu Masu ƙaunar mu, masu baƙin
To Allahumma amin. Allahumma amin. Suleiman Adebayo, muna godiya, za mu katse ka saboda ƙarancin lokaci. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Umar Gombe da Abdul Fatah da ɗan kishin ƙasa Honorable Alhaji Habibu Gajo, ina muku fata alkhairi.
To dan Hausa, muna godiya.
Yawa, mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na Jasta a Kwanta Gora.
To na'am, bismillah.
To Alhamdulillah, ka san ala kulli hali idan aka ce mai son gaskiya ya zo, to wallahi idan duk zai bayani hankalinka zai kwanta. Idan ana bayani za kamata Najeriya ta dore a haka nan. Amma ka duba yanzu a za a kira waya, Umar Gombe, ku yi tsam da rayuwarku da fashin bakin da babban bako ya yi da waɗanda za su yi sharhi a kansu. In bayan da ku wanda baya son gaskiya, don kasan shi wanda bai tare da gaskiya bai da kai za a ce bai daidai ba. Ai bai zai kamar yadda ya faɗa, bai yiwuwa idan gwamnatin gada ta yi abin da ya kamata, ai alkhairi ya kamata a zo a faɗa. In ma ba ka iya zuwa ka faɗi, to ba za ka zo balle kuma abin da ya kamata ka faɗi. To a gurguje zan fara da magana dan ina so in
To duk wannan sharan fage ne.
Tambaya ba babban bako nake da tambaya kan shi ba. Wai kamar matar shugaban kasa, wai tana da damar ta kare mashi wani abu da aka mashi wanda bai yi daidai ba, ko ba ta da dama?
Ah, mai ka fahimci tambayar?
Wannan kenan. Idan dai tana da dama, To matar shugaban kasa yadda ta ɗauki matakin abin da aka yi mata, mu ɗauka ya yi daidai. To ya take ma an san mata tana son mijinta, ya ta ji da 'yan bindiga suka ce za su kama mijinta? Idan suka kama shi, ana tunanin da alheri ne za su mashi? Kaga ba abin alheri ba ne. Me aka yi da waɗancan? Ko bata nuna jin ciwo, bata yi kishin mijinta akan wanga magana da 'yan bindiga suka faɗi ba? Sai wanga abin da wannan yaro ya faɗi wanda bai ba ɓatanci ba, ba zagi ba, ya ba da bayani kuma na gaskiya ne, amma ba shi yake so ba, akan haka ne ya kamata a kama shi. Wannan kenan. Sai magana da Tinubu.
To a gurguje, A gurguje.
Ba rame ba. Babu rame. Eh, to a gurguje, babu rame, me ya kawo rame?
To.
Idan Tinubu da ya ce wai shi ba zai mai da Abuja Lagos ba, misali federal ba zai ɗauke ta mai Lagos ba, ina wannan bayanin ya hito da ya faɗa? Ko yanzu ya kamata ya ce a haka nan ba daidai ba ne don saboda a yi muna lallab a cuce mu, kamar yadda APC ta saba in ya ci nesa ne gudanar da al'amuran da yake so. Umar Gombe, wallahi zan gaya maka, duk inda ɗan APC yake, wallahi tallahi ina ya tabbata maka, wallahi babu imani a cikin shi. Don da akwai imani baka cewa APC ya kamata ta dore da azabtar da mutane. Wai ina so don Allah wannan yayi haƙuri, muna kiran shi don Allah, Ma'azu Labo ya zo a sharhin jaridu ko a siyasar ma yau ya yi muna bayani a magana da yake muna so mashi tambayoyi. Wallahi idan ya ansa ni zan koma APC, saboda tun da harka tashi ta son zuciya, to akan son zuciya muke so mu yi magana da shi. To idan yayi haka za mu koma APC.
To madalla dan Hausa, muna godiya. Ina ga Abdul Fatah zai gayyato shi zuwa cikin wannan shari'i da jarida nan ba da jimawa ba. To in ka fahimci tambayoyin saboda
Na fahimci tambayoyin. Wato shi yaro dan makaranta da yi wannan
Ya ce ba zagiye ba, wai ba ɓatanci ba, in ji dan Hausa.
Ba zagiye ba, ɓatanci yayi ba, amma ya yi isgilanci ne.
A ɓatanci kenan.
A'a, ɓatanci daban ai.
Ka ce ba a zaɓe ta ba.
Ita ba
bai kamata ya ce ta ci kuɗin talakawa ba.
Wannan shine isgilanci.
Ba ɓatanci ba.
A'a, ba ɓatanci ba, isgilanci ne. Tunda na gaya maka cewa akwai kuɗin ci da ci da ciyarwa da sharholiya da wane ne. So a cikin shi za ta iya ta samu, za ta iya ta gina jikinta a wannan kuɗaɗen. So yaro in ya ce ta ci kuɗi ta ƙoshi a kuɗin talakawa, a cikin kuɗin talakawa ta ƙoshi.
To bari mu amsa, to bari mu amsa waya ta gaba, mu tara maka tambayoyin watakila. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar, barka da asuba.
To barka ka dai.
Da Malam Abdul Fatah.
To muna amsawa.
To masha Allah, sunana Abdurrahman daga Nasarawa.
To Malam Abdurrahman, barka da shigo.
Zan ɗauki dan labarin da shi shugaban kasa ke faɗa kan irin makamai da aka ci suna shigowa ta cikin Chad. To ni ina yin mamaki. Ni magoyan bayan shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma jam'iyyar APC. Amma ina yin mamaki da kawai shugaban kasa da yake tsohon soja, tsohon janar, wanda yake tare da jami'an tsaro na ciki da na mawaje.
Subhanallah, to mun rasa Abdurrahman daga Nasarawa.
Shugaban kasa ya fito ya rinka dishin irin waɗannan labaran. Shi ne abin da yake ba mutane tsoro. Ka gane ai. He is tolerating everything.
To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe. Hello?
Muna jinka, muna jinka. Bismillah. To ina jin bai jin mu kamar a faɗaɗa ne.
Akwai a matsalar sadarwa ne.
To akwai matsalar sadarwa a can. Bari mu daga wata waya ta gaba. Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da fatan za a yi afuwa, na samu tangardar na'ura.
To ba nan zaka kira ba ko?
Suleiman Adebayo ne.
Ya sake dawowa.
Oho, to muna godiya.
To a zahirin gaskiya ba ma jin daɗin
A Suleiman, ai mun ai ka kai ƙarshe ai.
Ni ban jin ko ba sosai, don gaskiya yanke ne aka yi. To abinda muke
Eh, ai ka kai ƙarshe kana addu'a Allah ya sa.
Muna wa'anda za su daɗaɗa rayuwar mu, kuma ya matsa mu wa'annan rundunonin sojoji, tunda shugaban ƙasa ya hau hayyo ko kurtun ɗan sanda ba a taɓa hukunta a ba, balantana na soja akan wannan matsala. Muna roƙon Allah ya zauna da ƙasar nan lafiya. Ku tashi lafiya.
To Allahumma amin.
To muna godiya.
Sai da ya sake kutsawa ya dawo saboda ya ce mun katse shi ɗazu.
To a ga Abdurrahman ya sake dawowa. Assalamu alaikum. Abdurrahman, kana jin mu? To Abdurrahman, ina jin kamar karan talabijin ka kunna wannan, ka rage karan talabijin ɗinka.
Ina jin ko za mu je kira na gaba.
To bari mu je kira na gaba.
Saboda sai ya sake kira.
Idan Abdurrahman, in ka rage karan talabijin ɗinka, ka sake kiran mu. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa, dama na ce me yasa mata ba sa shigowa cikin shirin ne kwana biyu.
Ayya.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Ai yanzu na kunna nake kallon an kira ku koyo busy yasa.
Lalle kam.
To bismillah, da wa muke tare?
Kuna tare da Maryam daga Kaya.
Daga Koya a jihar Borno kenan.
Eh, jihar Borno.
To barka da zuwa, a gaishe da mutanen Wandali.
Maryam.
Addu'ar mu Allah ya ba mu shugaba nagari wanda zai kawo mana sauƙin kayan abinci.
Amin. Amin ya Allah.
Allahumma amin.
Walla shine kawai addu'ar mu.
To muna godiya.
To muna godiya Maryam daga Ƙwaya a wato
Malama Maryam.
Amin, mu ma muna godiya.
jihar Borno. To madalla. To bari mu je ga kira na gaba. Ina jin kamar Abdurrahman yana ƙoƙarin sake dawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abdurrahman ne ya dawo, da zuba Abdurrahman ne ya dawo.
O ɗazu ba kai bane to. To bismillah.
Na tsaya inda cewa duk shugaban ƙasar da ke da bayanai na sirri zai zo ya wani bayani ko a taƙaice akan wani taro da ya halatta misali. Amma kuma wani sai ya zo ya ce wai ƙarya ne. Ina mamakin wani abu ko kuma ba haka ba ne. Ina ganin shugaban ƙasa yana da wasu bayanai wanda mu 'yan ƙasa ba mu da shi, sai a riƙe masa uzuri akan wannan ɓangaren.
To.
Abu na biyu, haka wani ya ci cewa duk wani ɗan PDP ɗan APC wai bai da imani. Ni ina mamakin wannan abun, kamar siyasa ita ra'ayi ce. Haka wani Sunusi Lalan daga Zamfara ya bugo yana ba ko yana tunzura kiristoci da cewa kasi yadda kaza kaza. Wannan gidan TV na ku mai albarka ita ce wata kafa kawai guda ɗaya nake gani a yanzu da mutanen arewacin Najeriya, musamman mu daga nan tsakiya a ƙasa haka kamar na Central haka muke dan ma dan tofa ma albarkacin bakin mu.
Allah sarki. Allah sarki.
A lokacin baya, lokacin da PDP ta mulki, irin wani abu ma baya faruwa. Mun gama cifar da muka shiga. Zan ɗau magana ɗaya a gurguje akan hanya. Wannan gwamnati na ga tana yin ƙoƙari. Mu a nan Nasarawa ana nan ana mana hanyoyi daga nan Keffi, Akwanga, Lafiya har Mako da har Enugu. An gama hanyar loko. Na san a Kano akwai irin wannan hanyoyin kamar daga Kano, Kabuga, Gwarzo da yi ana nan ana yi da sauran hanyoyi. To gwamnatin wannan ta yi ƙoƙari, muna yaba mata, kuma muna fatan Allah da Bola Tinubu zai zo ci gaba da abin alherin da yake yi. Kamar yadda wani yake za a yi a ce wai za a ɗauki Abuja ta koma Lagos, ai kaga wannan ba zai yi ba, yarfa ne na 'yan siyasa. Hakan ba zai taɓa yiwa ba, ba a taɓa yin haka ba, kuma ba za a haka ba. Kundin tsarin mulki na ƙasa shi ya kawo Abuja nan, a kuma zai koma ba ta baro na garin ta baro. Bola Tinubu kuma ya gina Lagos. A Labour Party, Peter Obi ba zai iya yin debate kamar da ake ce za a yi da Bola Tinubu ba. Shi bai da abin da ake cewa ko manifesto wanda aka zai Bola ma zai tsaya da shi ce zai wani abu. Ku tashi lafiya.
To Malam Abdurrahman. To akwai nasiha da yayi wataƙila wanda a ƙarshe za mu ɗan taɓa wannan magana. Watakila bari mu je ga kira na gaba. Ka ji abubuwan Assalamu alaikum.
Na ji abin da ya
Amin wa alaikum salam.
To Allah taimake ki, Hajiya.
Ce daga Katsina.
To Hajiya, kwana biyu.
Barka da aiki.
Barka ki dai.
Tare da babban bako, muna fatan next tenuwa duk ku fito ba mu siyasa.
Insha Allah.
To Allah, dama yana takara shi, amma ina jin bana ne bai yi ba.
Magana Wannan yaro nake da yake mu iyayen yara ne, mun san ciwon su. To abin da nake ba matar shugaban kasa shawara, da Allah dan Annabi ta saki wannan yaro, saboda ma shekarun ƙananan shekarun shi za a gani. Bai kamata a azabtar da shi ba. Ga mutane can daji suna azabtar da mutane, suna kashe su, an kasa kamo su. Sai yaro yana dan makaranta, yana gaban iyayen shi, a kamo shi a azabtar da shi. Wannan gaskiya abun kunya ne.
Gaskiya ne.
Ƙasar mu Najeriya. Dan gane ko banda wannan ma kan shi wace bai murmure ba. Duk wanda yake cikin gwamnatin nan ya murmure. Ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Ka dubi kumatinsu, ka dubi keɓar da suka yi. Shi kan shi shugaban kasa ai ya murmure tun da ba yadda yake ba da haka yake yanzu.
Murumus kuwa.
Mu ne talaka da muke ji a jikinmu, mu ne duk muka yangwani.
Haka da Allah dan Annabi a riƙa hukunci wanda ya dace, ba wanda bai dace ba. Da Allah dan Annabi, wa'annan ɗalibai 'ya'yanmu ne.
Gaskiya ne.
Jikokinmu ne, kuma wata rana za su yi alfahari da mu. Da Allah a yi haƙuri, ta sake shi, ta bar shi je ya karatu shi.
To Hajiya, muna godiya.
A ce a kamo mu Su wane ne wanda suke cikin daji suna kama mutane suna azabtar da su, banda wahala da ake fama da ita, yunwa, talauci da rashin aikin yi ga matasa. Na ba ku lafiya.
To.
Allah ya sa ku fito.
To Allah.
Insha Allah za a ba ta shawara.
To Allahu amin, Hajiya Salamatu ko?
Na'am,
Salamatu daga Katsina. Eh. To muna godiya, Hajiya. Bari mu je ga kira na kusa da na ƙarshe saboda yanayin lokaci. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa ke magana?
An tashi lafiya?
Eh, lafiya kalau, kaɗan ɗaga murya.
Madalla, ana magana ne daga nan jihar Adamawa.
To wa kenan?
Eh, sunana Isa Muhammad Hammangari.
To Isa Muhammad, barka da shigowa.
Barkan mu da.
Yawa, bismillah, a gurguje, kai ne mai kira na kusa da na ƙarshe. Eh.
A gurguje dai ina son yin kira ne ga mahaifiyarmu.
To.
Mana Aisha Buhari.
To.
Musamman ni dan jihar Adamawa ne.
Na.
Kun san dai Hausawa suka ce tuwon girma
miyan sanama.
Ita babba ce. Bai kamata a ce tana sauraron irin wannan matsalolin ba. Kar a manta fa baya an yi matan shugaban ƙasan da aka zage ta, kuma musamman zagin ya fito ne daga yankin arewa majority, ita ce Patience Jonathan, amma bata taɓa kama kowa ba, bata taɓa ɗaure kowa ba. So don Allah muna kira gare ta ta zamanto dama in ka kasance shugaba za ka ji za ka gani. To ta toshe kunnenta ta gefe ɗaya, in ta ji ta bar shi ya wuce. Akwai abun da ta wuce matsayin ta aikata shi, sai dai ta yi haƙuri. A matsayin ta nan in ta kamo yaron nan ma, in ni ne ita zan ce a kawo min da mahaifinsa da shi yaro. Akwai abun da ya fi alheri ne?
Babu.
In mutum ya ƙi kanka masa alheri, wallahi shiru zai sab. Maybe rabon arzikinsa ne. To don haka don Allah ta daure ta yi haƙuri, ta yi haƙuri ta saki yaron nan, a ƙyale yaron nan ya tafi ya je ya sharholiyarsa. Da hali wanda ba mu mutanen Adamawa ba san mu da faɗa ba.
Gaskiya ne.
Eh, don a tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai, kayi maganganu masu ma'ana ƙwarai da gaske.
muna godiya.
Sosai, shawara ce.
Eh, shawara ce. To ga kira dai ko na ƙarshe.
Mai amfani.
Za mu iya saka shi na ƙarshe.
Yawa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Sani Telakwa.
Wane?
Sani Telakwa daga Awka ta jihar Anambra.
Oh, to Sani Tela, barka da shigowa.
Eh. Yawa, ya aiki ya?
To alhamdulillah, lafiya kalau, lafiya.
Ni zan yi magana ne akan kalamin da mai girma shugaban kasa yake yi dangane da al'amuran da suka shafi tsaro a ƙasar nan. Sau tari.
To kamar kana inda akwai ɗan hayaniya a wajen, ko za ka ɗan matsa kaɗan?
Ok. Kana ji na yanzu?
A koko kai ne ka sa Karan TV ne ko?
TV.
Eh, kana ji na yanzu?
Eh, yawa, bismillah, a gurguje.
Yawa, to gaskiya mu abin da muke gani game da kalaman da shugaban kasa yake yi game da al'amuran tsaro, sau tari yakan yi abu kamar ko su wayanda suke kawo masa rahotanni kan al'amuran tsaron ba sa gaya masa gaskiyar abin da yake faruwa ne, ba mu sani ba. Saboda sau tari zai faɗi abu gashi a zahiri abin da ke faruwa, sai kuma mu ji akasin haka. Yanzu dangane da abin da wannan babban bako yake magana akan cewa an sha magana kan al'amuran da suke da makamai suke shigowa ƙasar nan tun daga zamanin maganan Boko Haram har zuwa wannan yanzu da aka kawo maganan cewa wai makamai suna shigowa da makamai ana samun makamai kuma suna shigowa ƙasar nan. Kaga wannan abu ne da ya kamata akwai hukuma musamman ta leƙen asiri a ƙasar nan, akwai mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Ya kamata a ce cikin suna ɗaukar matakai wajen daƙile waɗannan abubuwa, ba wai kawai a zo a yi mana bayani shugaban ƙasa ya dinga magana cewa ga dalilai ga dalilai ba. Kaga mu a ganin mu talakawa wannan muna da ba uzuri ba ne. Da fatan Allah ya sa za su gyara.
To Allahumma amin, muna godiya sosai a Tela daga Auka a jihar Anambra. To ina jin za mu tsaya a nan. Akwai maganganun da Abdulrahman ya yi daga Daga Nasarawa, wanda ya ɗan ja hankali cewa Shugaban ƙasa yana samun rahotannin sirri waɗanda watakila ba mu iya samu da sauransu.
Nasarawa.
To akwai a Sanusi Lalan da ya yi magana da kuma wato ina jin ɗan Hausa ko?
Ya ɗan Hausa.
To akwai ƙarin bayani da za ka yi akan wannan watakila a gurguje.
Wato abin da nake so na sanar ma da Abdulrahman ya sani cewa shugaban ƙasa yana da service chiefs kusan guda 10 sha wani abu. Sa'annan kuma a kansu akwai wadda yake supervising ɗinsu. Akwai Minister of Defense, sa'annan akwai National Security Advisor. To ya sani cewa waɗannan da suke bashi shawara, shugaban ƙasa shine commander in chief, shine commander su gaba ɗaya. Idan suna da bayani irin wannan da irin wadda yake yi a baya, da an ɗauki matakin da yau ba mai iya ɗaga bindiga ko wuka, ba mai iya ko takobi ba mai iya ɗagawa a cikin dajin da muke da su, don da sun tsare iyakan Najeriya kuma da sun daƙile duk wani ɗan ta'adda ko gungun 'yan ta'adda ko gungun 'yan tawaye da za su yi za su taso daga waɗansu wurare ko wucewa ta ƙetaren Najeriya za su yi su shiga Nijar, a ce a hana su wucewa. Ya kamata a ce waɗannan jami'an tsaro sun yi haka ɗin. Waye zai ba su wannan umarnin? Shine commander in chief ɗinsu, shugaban ƙasarsu, shugaban ƙasar Najeriya shine commander in chief. Kuma hakkin shi ne, kamar yadda na faɗa a dokar ƙasa, shine number one, shine na farko, kare rayuka da dukiya da muradun ƙasa. Saboda haka ya kwantar da hankalin shi, wannan ba ta da alaƙa da siyasa, a daina siyasantar da komai. Shi yasa nake ce maka shi Buhari, shugaban ƙasa Buhari yana tolerating abubuwa. Lokacin da Allah ya kawo musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da za a bashi Alkur'ani, Alkur'ani ya zo da
Muna da ɗan ƙarancin lokaci.
Ya zo da dokoki. Dokokin nan baka isa ka saba su ba. Yau kana saba dokar musulunci guda ɗaya, duk Najeriya sai ta hau kanka. To ya kamata a ce idan ka taɓa dokan Najeriya, ka taɓa muradun Najeriya, duk hukumomin Najeriya da 'yan Najeriya su tashi a kanka, su yi fata-fata da kai.
Su yi ca a kanka.
Su yi ca a kanka. Sai ka ga an samu zaman lafiya. Ƙasashen da suka ci gaba haka suke, cowboys haka suka yi, suka mai da Amerika ta zauna lafiya. Ka je irin su Venezuela, Latin America ɗin nan da su wannan ya suke ce, duk da haka suka karɓi yancin su. Ingila da me ta yi amfani da su? Har da mercenaries ta yi amfani da shi ta suka wannan da za a yaƙi Hitler, me ya faru? So irin waɗannan shugaban ƙasa idan har zai fito ya yi magana, ya yi matching word ɗin shi with orders. Ka gane yayi, ba wai mun samu labari ba, labari yake
kana magana umarni kawai zai ba.
Ewa, abinda ɗan Hausa yake faɗa.
Eh, to wani rubu ba mu da lokaci da zamu tattauna batun ɗan Hausa.
A to amma sai maganar komawa Lagos, abinda ya sa mutane suke wannan maganganun saboda sun ga ana gyaran Dodon Barak da kuma jami'an da ɗan takarar jam'iyyar APC yake tafiya, rundunar da yake tafiya da ita, sai suna gani kamar in an samu a can za a yi, ba a nan ba.
To honorable, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yake to masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan tare da abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, tare kuma da bakon namu ne wato Honorable Habib Gajo, da kuma ko da kuka bugo kuka bada ta ko gudunmawa. To a daidai wannan gaba muke cewa ma'assalam.